Ɗana ne na haifi abina a ciki, mai mutunci, mai imani, mai ji da ni. Ranar da za a kashe min ɗan nan, abinci fan roba ya kawo mu muka shi da ƙarshe. Har matarsa da ciki, ina ce masa samun, ina cewa na ce towa a riƙa tanaji fa, kaga lokacin tsada ne. Sai ce babu komai in Allah ya yarda a gurin nan dan da za a kashe min shi. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ce masa Saminu, muka yi hira, muka yi hira da shi. Yaron nan ya fito kenan ya tafi gidansa. Sai aka ce a fito ga abin da ya faru. Da na fita sai ya ce da ni, koma, ku koma gida ku zauna. Bakin magana ta da ɗan nan kenan. Shi kenan an kashe mun har abadan abada. Shi kenan an kashe min, shi kenan an raba ni da shi. Da ya mutu na ce a kawo ɗana ɗakina. A shimfiɗe min shi in ga gawarsa. Ina zuwa na buɗe fuskarsa, ya rufe idanunsa aka baki a rufe. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samuna, Allah ya ji ƙanka. Allah ya maka ahuwa. Allah ya haɗa ka da mala'ikun rama. Manzon Allah ya kai ka gidan jin ƙai. Allah ya sada ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah sa ƙarshen wahalar ka kenan ta ƙare. To haka na ce da Saminu ɗana. Na ce Allah ka bani ikon da ba zan wa Saminu kuka ba. Allah ka turo min mala'ikun da za su shafi zuciyata ban yi wa Saminu kuka ba. Amma yanzu idan na tuna Saminu zuciyata ɓaci take, ga ma muna mutane. Na ce to sai na zama ni kaɗai kuma Allah shi ya san yadda zai yi. Saminu shekararsa 30, ‘'ya'yansa uku, matar ‘'ya'yansa biyu matasa, matarsa da tsohon cikinta nake magana haihuwan nan ta ba ta haihu ba.
Ni sunana Ummu Sulaiman, ni matarsa ce. Kai, gaskiya abin ma ba zai misaltu ba. Don abu ne wanda ba ni ban san yanayin da ya shiga ba gaskiya. Shekara 12 kenan. ‘Ya'yanmu biyu. Ina kira ga mahukunta da duk wanda yake da ruwa da tsaki cikin wannan al'amari a bi mana haƙƙinmu. Saboda wannan fita ce wacce suka yi ta akan neman haƙƙi, ba wai don zaluntar wani ba. Kuma da suka fitan nan da maslaha, ba wai da tashin hankali suka fita ba. Duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari, muna roƙon don Allah don Annabi a bi mana haƙƙi.
Da ya sa na shiga shirin zanga-zanga. Akwai rana ɗaya da na tafi gona, na je na ga mutane suna zuban mana da itatuwa da mangoro da kashu dukan da muka dasa a wurin ne muna samu ba 'ya'yanmu suna ci abinci. 'Ya'yanmu da sun gama makaranta digiri suna na a gida, ba su samu aiki ba. Wanda muna samu mu dan samu a gona mu je muna biya musu makaranta. Dukan mu na tafi gona, an share gonan na, na tambaye su, wa ya tura ku a wannan gona? Kun zo kuna yi mana aiki nan. Sun ce mini wai Sarkin Kefi da Sarkin Bagaji sun tura su. Yanzu suka ce min Sarkin Kefi ya tura su a gona, Sarkin Bagaji ya tura su a gona, wai gonan shi ne. Yanzu su mutane biyu suna koko a gona a wurin mu, ba mu san yanzu gonan nan na waye ne. Kakane mu, kakanen kakane, mun tashi an haife ni a garin nan, na yi aure a garin nan. Mun tashi mun same kakanninmu suna aiki. Haka mu ma mun tashi muna aiki a inda kakanninmu suka bari. Yanzu sun dawo suna rurrushe mana abinci, sun rurrushe mana doya, suna yaranmu sun tafi gona ana hana su kar su shiga gona. To yanzu na tambaye su, kuna hana yaranmu kar su tafi gona, kuna so yaranmu su zama Boko Haram ko kuwa su zama barayi ko kuwa su je hanya su je su tsaya su riƙe bindiga? Shine idan suka yi muku haka yayi daidai? Yanzu yaranmu sun shiga hanya suna sata, za ku je ku kama su ku ce wai sun yi sata, a je a kulle su a yi musu hukunci. Maimakon sakamakon ga abin da suna yi su rufa ma kansu asiri, kun hana su yanzu wai kar su yi shi. Yanzu yaya za su fara? Wanda sun gama digiri ma yanzu ga suna gida ba aiki, wanda suna aiki din ma ba a biya su. Yanzu gonan da muna lallaba mu samu mu ci abinci a inda matsayina da ina tsaye a nan, ni ba mai gida na ya rasu ya fi shekara 10. Yaran da suna karkashi na Da ina ciyar da su a gonan ne muna je mu ci abinci. Yanzu an kore mu, yara na zan yi yaya da su? Ba aikin gwamnati muke yi da su ba, gonan ne muna yi mu samu mu ci. Yanzu gaba ɗaya an ce kar su yi gonan ba, yaya za mu yi yanzu? Ina so gwamnati su zo su taimake mu duba abun da ake yi mana a gonakinmu da doyanmu da rogonmu da ake rurrushe mana a gona. Roko gwamnanmu na Nasarawa State, AA Sule, ya zo ya duba irin abubuwan da ake yi mana a gona da abincin da ake rushe mana a Kaibon Mada. Muna so a zo a duba abun da zanga-zanga da mutane suna yi mana a gona.